Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni Usman Ma'azu a cikin shirin Tafiya Mai Nisa. Shirin Tafiya Mai Nisa shiri ne da yake zuwa muku daga kafafen gidan talabijin da Hijira TV, Al'umma TV, sannan kuma da Wonderland TV. Sannan za ku iya bibiyan mu a kafafenmu na Facebook, Twitter da Instagram a Tafiya Mai Nisa, sannan kuma ku biyo ni kai tsaye ta shafi na, wato Usman Ma'azu 20 a Instagram. Sannan za ku iya bibiyan wannan shiri a kafanmu na YouTube, wato Express Media TV, domin kallon shirye-shiryenmu da suka gabata. A wannan karon shirin ya yi tattaki ne zuwa garin Damaturu domin tattaunawa da Dr. BK Laminu, wato Dr. BK Laminu, domin tattaunawa da shi akan wasu abubuwa da suka shafi harkokin magunguna. Dr. BK Laminu shine shugaban makarantar Nurul Huda Islamic Center da ke garin Damaturu, sannan kuma shine shugaban cibiyar LBK Herbal Medicine Center, wato wata cibiya ce da take samar da magungunan gargajiya waɗanda suka shafi cututtukan yau da kullum. Kuma ɗaya ne daga cikin masana halittar ɗan adam. Za mu tattauna da shi akan abubuwan da suka shafi traditional medicine da Islamic medicine da wasu suke faɗa, wasu kuma suke cewa sunna medicine. Zai bambance mana waɗannan ɓangarorin da kuma wasu abubuwa game da cututtukan zamani da kuma cututtukan da ake cewa wai babu magungunansu a faɗin duniya. Dakta, barka da shigowa cikin shirin Tafiya Mai Nisa. To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, dakta, za mu so a ce ka ɗan yi wa masu kallon mu ɗan tsokaci game da tarihinka a taƙaice.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallo, ina mana barka da zuwa wannan guri mai albarka. To alhamdulillah, da farko dai kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, Malam Usman Mu'azu, a sunana Dr. BK Laminu, wanda haifafan garin Maiduguri ne, wadda a nan Maiduguri aka haifan, na yi kuma primary school a nan Maiduguri, na yi Lamsaladiya Secondary School a nan Maiduguri, sannan na garzaya iya zuwa senior secondary school wanda yake garin Monguno, wanda duk dai a cikin garin wato ainihin Borno State ne baki ɗaya. Daga nan kuma na garzaya na yi diploma a nan wato ainihin Damaturu, wanda a nan kuma na yi digiri na. Haka zalika na garzaya zuwa Kano na yi masters, wanda na yi masters akan Islamic Banking and Finance, wanda yanzu haka ina matakin PhD ne, wanda insha Allah ina dab da karɓan wannan wato ainihin matakin. Abu na gaba, na yi karatuka na addini wadda na yi su a gaban maluma da dama. Akwai irin su Dr. Yahuza Hamza, akwai wato ainihin wana Dr. wato ainihin Malam Aminu Gwandu, da dai sauran malama da ban ambata su ba, wanda na yi karatuka abin da ya shafi na magunguna da kuma wato abin da ya shafi na Alkur'ani mai girma, wadda alhamdulillahi abin da ya shafi Qur'ani daidai gwargwado. Sannan kuma a halin yanzu ina wato ainihin ɗaya daga cikin manyan ɗalibai ne na Alkur'ani mai girma a wannan gari na Damaturu, wadda muke karantarwa a wannan makaranta ta wato ainihin Nurul Huda Islamic Center, kamar da da yawa daga ciki suka wanda suka samu a wannan wuri insha Allah.
Dakta, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, zan so a ce ka ɗan yi wa masu kallon mu fashin bakin yadda aka yi dakta malamin addini ya zo kuma ya zama malamin boko, sannan kuma ya zama ɗalibin boko, ya zama malamin boko ɗin. Yaya aka yi ka tsinci kanka a harkan ba da magungunan gargajiya ko kuma sanin abin da ya shafi maganin gargajiya?
Na'am. To alhamdulillahi, kun san kowane tsarin rayuwa, kowa da yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara mai rayuwarsa. So kuma alhamdulillah, a koda yaushe ana son dan adam ya zama yana da wani abin da muke kira determination. Ko da a ce kana system na karatu, zai zama to alaƙalla ko wata kasuwa, wani skill inda a ce ka iya shi apart from abin da kake yi, ma'ana apart from karatu da kake yi, alaƙalla kana kasuwa na kaza, kana sai da kaza. Za ga wani Ɗan kasuwa ne, duk da cewa ni ma na yi kasuwanci da dama tun a Maiduguri. Za ga kai kasuwa kana sai da yadi, wani ya sai da turare, wani ya sai da kaza. To alhamdulillah, ni kuma na yi engaging ɗin kaina musamman ma wajen karatun Alkur'ani mai girma. So a ciki kuma sai wato ainihin na zamanto ina da sha'awan wannan ɓangare, wanda kai tsaye tun daga wato ainihin kakanninmu ne kai tsaye suke, daga wannan nake kallon yadda abubuwan suke. Wadda daga nan ina neman ilimin abubuwa, musamman ma na itatuwa, musamman nake sa littafi a gaban malami nake koyon ya yanayin itace, itacen kaza mai amfaninsa, itace kaza mai amfaninsa. In ka ce zuma ne, to shi zuma ya ake gane mai kyau, ya ake gane mara kyau. In ka ce kaza ne, in ka ce habatu sauda, in ce to habatu sauda kuma wato ainihin mai amfaninsa, tunda kowa ya ce misali Maza sallam yake cewa wannan habatu sauda magani ne, yana maganin komai da komai sai dai ban da mutuwa. To in ko haka ne, to kamar maganin me yake? To akwai buƙatar a yi bincike a ciki. Misali kamar a ce wato ainihin hulba, hulba wato wani 'ya'ya ne na wata Manzo sallam yake cewa wato ainihin inda mutane sun san amfanin hulba, da wato ainihin za su ba da awon zinari, wato ainihin a ba su awon hulba. Da dai sauran irin su sanamaki, misali manzo sallam laula shay'in da fatu ilal maut lakana sana, inda akwai wani abin da zai tunkuɗe mutuwa saboda magani, da sana za ta magance wannan wato ainihin abin.
In ji ma'aiki.
In ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai zamanto in dai kaga wannan abin gashi na ya a cikin hadisi, ayoyi na Alkur'ani mai girma, ya yi bayanai da dama, misali kamar da na gaya masu zuma da sauransu. To kaga ya zama wajibi a kai na ga kuma duk wani ɗalibin ilimi ya yi bincike akan shin wannan to da me da me yake magancewa, ya za ka yi shi ya zama ma magani, ya za a yi shi kuma ya zama ma side effect. Saboda a koda yaushe mutane ba sa iya bambantawa. Duk abin da za ka yi shi magani ne, wato akwai yanayin yadda malaman tajriba suke faɗan a yi shi. In aka ce malaman tajriba, malaman da suka san wannan ɓangaren, sai su ce to habbatu soda daga kamar ƙwaya kaza da yake fara aiki a jikin mutum. Kamar da wasu masana suka ce kamar habbatu sauda ƙwayarsa kamar guda 9 ne zuwa 8, daga nan ne yake fara aiki a jiki. Kamar misalin aka ce fitsarin raƙumi yana very acidic, wani zai ɗauki fitsarin raƙumi yana kwankwada, zai iya cutar da shi. Yadda ya zo a nasi mil'aqa wahida, ma'ana cokali ɗaya ake amfani da shi.
Shi fitsarin raƙumi.
Shi fitsarin raƙumi. So zai zama to kaka za ka yi amfani da shi, maimakon ya ma magani sai zai ma sai ya cutar da kai.
Idan na fahimce ka malam, kamar harkokin abin da ya shafi maganin itace dai kama gada ne daga wurin iyaye.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ta ɓangaren uwa, ƙwarai da gaske akwai wannan.
Masha Allah. Yanzu an tsinci kai malam a wani yanayi da zaka ji mutane ba sa iya bambance ma yanayin magunguna. Wani ya ce traditional medicine, wani ya ce Islamic medicine, wani ya ce sunna medicine.
Na'am.
Malam, a daidai wannan gaba ya za a yi a bambance wa masu kallon mu ko kuma mabiya wannan shirin su fahimci yaya bambance-bambancen waɗannan abubuwa suke?
Ƙwarai da gaske. To alhamdulillah ala kulli halin, a kamar yadda muka sani, Allah tabaraka wa ta'ala ko da ya halicci Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, a bayan ya halicce shi daga baya sai ya halicci tsirrai. Ba dan komai ba, da ya halicci Annabi Adamu da Hawwa'u sai ya halicci tsirrai ba dan komai saboda su ci wannan ya zame musu abinci kuma ya zame musu magani. Na fata an gane. So in ko zai zama za su ce ya zama musu abinci, ya zama musu magani, duk inda kaga tsiro kenan a duniya na waye ne? Na Allah tabaraka wa ta'ala ne. Wasu a al'adance muke cewa ai wannan maganin bature ne, bature yana da wani magani ne. Ina fata an gane. Hasali dukkan magani da aka sani wadda inda ya tsiro ne wato ainihin da ƙasa kai tsaye na musulunci ne, wanda Allah tabaraka wa ta'ala shi ya yi shi.
Masha Allah.
Allah shi ya tsirar da wannan. Kamar yadda wato Imam al-Ghazali yake cewa kullu ushbatun fil ardi nabiratun laha sirrun min asrarillah, alimaha man alimaha jahila man jahilaha. Ma'ana dukkan wani tsiro da ka gani a ban ƙasa, wato wannan tsiro wato akwai hikima da Allah tabaraka ta'ala ya kaddara a cikinsa, akwai wani sirri ɓoyayye a cikin wannan itacen, wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba bai sani ba.
Bai sani ba.
Saboda haka za ka ji a ce kaza suna medicine, a ce traditional medicine, a ce kaza, duk dai abin da magani da ya saba wa shari'a, misali wasu abubuwa na gargajiya aka yi amfani da wasu abubuwa da ya saba shari'a, ko ka yi amfani da jini a matsayin ka haɗa shi da wani itace zama magani ko na makamanci haka, wannan kai tsaye ba a kaddara shi a banan na musulunci. Amma dukkan wani, ko da yanzu magunguna da ake cewa na tura misali, galibi akan amfani da maguna ne Na itace wanda suke sarrafa shi.
na itace. A sarrafa shi.
Tunda abin da ilimi ya tabbatar ka ce ba musulunci ba ne.
Abin da ilimi ya tabbatar ai musulunci ne, inda za ka yi amfani da shi a yadda yake. Ina fata an gane. Kuma mutane su gane cewar duk yadda za ka yi amfani da magani, shi maganin ba ka yi amfani da shi yadda ya kamata ba, yana zame ma poison ne.
Muna jin ka.
Na'am, kamar misalin aka ce paracetamol za ka sha guda biyu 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 so uku misali a rana, in likita ya ma prescribing, so kaga sai ka ringa shan shi huɗu huɗu, maimakon ya ma magani sai ya zame ma poison. Ina fata an gane. Kamar misali abin da ya shafi, muka kawo maganar da abin da ya shafi tafarnuwa. Shi kansa tafarnuwa akwai da ake amfani da shi, ba a so adadinsa ya wuce ƙwaya huɗu a rana. Shi ma yana wuce guda hudun ba ƙaramin illa zai maka ba. Ina fata an gane. Akwai maganin da muke kiransa kistul hindi da kuma haltiti. Wayannan wasu magunguna ne wanda ake amfani da su wadda yakan ƙona jini in dai za ka yi amfani da shi mai yawa. Ina fata an gane. Akwai yanayin adadin da ake amfani da su. Kai tsaye za ga ana cewa za ka yi amfani wanda kada ya wuce mil 4, mil 5 ma'ana in za ka sa shi a cikin magani wajen haɗa shi. Ba don kuma saboda in ka haɗa shi ka sa shi a wasu abubuwan, ka haɗa shi ya wuce wannan, zai iya ƙona mutum jininsa. So akwai ire-iren wa'annan da dai sauran irin itace, irin su itacen marke, za a ga shi ma irin bakin itace ne wadda shi ma in dai za ka yi amfani da shi da yawa zai cutar da kai. Saboda haka kaga yana da wato ainihin kusan wajibi ne akan duk wanda ma yake harkoki da ya shafi magunguna ya zama to yana kula da wato ainihin ire-iren ilmumukan nan, musamman ma da abin da ya shafi dangane da shi itatuwa, wanne ne zai zama ma poison a jiki, wanne ne kuma zai zama magani, ya yanayin adadin sana. Daga cikin abin da ya sa mutane suke kin magunguna na wato ainihin Islamic medicine din ko kuma ce traditional medicine din, ba dan kuma saboda ai babu wato ainihin kai tsaye tsari wadda wanne ne yanayin gangan jikinka yake so. Saboda akwai yadda tsarin da gangan jikinka yake so, akwai abin da kuma a'a kai ne kake ganin cewar ya dace. Misali sai in baka wani abin da ina ganin ya dace, ni kuma gangan jiki na ba shi yake so ba. To wannan maimakon ya zamanto ma waraka sai zai ma poison, sai ka ta dora bauri a cikin ka, sai ka ta dora wasu abubuwa a ce ya zo kodar ka ya zo ya lalace, ko wani wannan ɗin ka ya zo ya lalace. Ba dan kuma saboda mafiya yawa daga cikin wato mu ƙananan masu harkar magunguna ya zama to ba ma consultant ɗin likitoci, ba ma consultant ɗin malamai ko malaman tajriba in ce, wanda suka san kan magunguna sosai da sosai, ya zama to muna neman shawarwari ko muna karatu a gurin su, ba don kuma saboda suke nuna mana yanayin illar magani kaza ga amfanin magani kaza. In ko ba haka ba, gaskiyar magana za a ci gaba da wato ainihin samun koma baya ga maimakon a zama to ana samun ci gaba.
Dakta, kamar shekara nawa ka shigo da wannan sana'a ta harkar magunguna, kamar ka kai kimanin shekaru nawa a yanzu?
Eh to gaskiyar magana yanzu zai iya kaiwa 18 zuwa 20 haka.
Masha Allah.
Eh, kusan 18 zuwa 20 insha Allah.
Masha Allah.
Na kan
Dakta, a cikin a halin da yanzu ake ciki da cututtuka, sababbin cututtuka suka shigo suka yawaita, akwai wasu cututtuka da ake cewa waɗannan cututtukan kamar ba su da magani, kamar irin su cutan sida wato HIV, kamar cutar wato sikila, kamar cutar hawan jini ko kuma na ce cutar siga da za ka ji an ce ai ba su da magani.
Na'am.
Shin dakta, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan ka dawo, idan mun dawo za ka yi wa masu kallonmu bayanin waɗanne ma cututtuka ne ake cewa ba su da magani, sannan shin ka yadda cututtukan ba su da maganin kamar yadda mutane suke faɗa ko kuma akwai inkarin haka?
Na'am. Na'am, na'am.
Masu kallonmu kada ku shagala, kuna tare da ni Usman Mu'azu ne a cikin shirin Tafiya Mai Nisa, shirin da yake zuwa muku daga Al'umma TV, Hijira TV, WTV, Express Media TV, Kaftan Hausa TV, GMTV Gombe, da kuma wato za ku iya bibiya na kai tsaye akan shafinmu na YouTube wato Express Media TV don kallon wannan shiri. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za mu ɗora yayin da muke tattaunawa da Dr. BK Laminu, wanda yake mana fashin baki akan al'amuran da suka shafi harkokin magunguna na gargajiya ko kuma magunguna na itatuwa wanda ake ganin cewa tun asali ma da su ake amfani. Sai ku dakace mu, alabashi idan mun dawo za mu ɗora.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya Ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Da fatan mun dawo tare da Dr. BK Laminu, wanda yake mana fashin baki akan al'amuran da suka shafi harkokin magungunan gargajiya da kuma wasu cututtuka da ake ganin cewa kamar basu da magani. Dakta, kamar yadda ake cewa akwai wasu cututtuka da basu da magani, kamar yadda wasu suke faɗan cewa akwai irin cutan HIV, cutan sikila da dai sauran cututtuka. Waɗanne cututtuka ne kamar yadda mutanen suke faɗa cewa ba su da magani?
Na'am, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. To alhamdulillah, kamar yadda wato ainihin yadda mutane suke ikirari, mutane sukan yi maganganu daidai gwargwadon iya inda ilimin su ya ɗige. Kowa za ga yana magana ne iya inda ƙarshen ilimin su yake. Amma da mutum zai dubi nassi na Alƙur'ani da kuma hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ko zai tabbatar da cewar cuta dai in dai ba ta ajali ba, da izinin Allah tabaraka wa ta'ala, cuta babu cutar da bashi da magani in ba dai mutuwa ba. Kamar yadda nasosi da dama suka yi magana, kamar yadda wato ainihin ayoyi da dama suka yi magana Alƙur'ani mai girma, wanda muka ce za mu yi ta bayanin su ma sai mu kwana muna ta yi, gaskiya bai kare ba.
Dakta, kafin ka yi mana bayani akan waɗannan cututtuka ɗin, zan so a ce mun gabatar da kai a matsayin ɗaya daga cikin masana halittar ɗan adam.
Na'am.
Idan muka ce ka ɗan yi wa masu kallon mu ɗan bayani game da yadda halittar ɗan adam take, ta ina za ka fara?
To alhamdulillah, a koda yaushe wato idan kana so ka san wato ainihin ɗan adam, dole ne sai ka bibi wato ainihin nassosi na Alkur'ani da hadisi. Da farko dai wato maudu'i ne mai faɗin gaske. To amma ina so zan ɗan takaita mana alalakal. Shi akwai wani abin da muke kiransa cell. Shi wannan cell ɗin wato ainihin ƙwayan halitta ne Na jikin ɗan adam.
na jikin ɗan adam.
Shi wannan cell ɗin wato yana ƙaruwa ne yau da gobe, ya zama ɗaya, daga ɗaya ya zama biyu, daga biyu ya zama uku, daga uku ya zama huɗu, har ya taru ya zo ya zama wani abin da ake kiransa tissue.
Me kenan tissue? Ɓargo kenan ko?
Wato kai tsaye za a iya kiransa ɓargo ne. Na manta da yadda suke kiransa da Hausa. Kasa wasu abubuwan yadda ake da Turanci ga da Hausa zai dan bada wahala, amma galibi zai ga da Hausa ma suna kiransa haka din kai tsaye. Daga tissue ne yake zama organ. Kaga shi ma kace organ kamar wani abu ne zaka ce ko sassa ko, saboda kamar zuciya organ ce, haka hanta organ ce, koda organ ce, ina fata an gane. Saboda haka daga ita kanta organ din ita take samar da system. To ita system na jikin dan adam akwai abin da muke kiransa renal system. So ita renal system wanda ita kuma system ne wanda take kula da wato ainihin ɓangaren fitsari misali. Haka misali in kace cardiovascular system, ma'ana wanda ɓangaren zuciya ne, wanda ita kuma take gudanar da jini, take pumping jini wato ga sassan jiki. Akwai irin nervous system, ita wanda take kula da ƙwaƙwalwa, wanda kuma da ita da kashin da yake kashin baya. So wannan a dai taƙaice kai tsaye shi yake samar da wato ainihin mutum ɗin shi karan kansa, ma'ana a ɗabi'ance da kuma yadda wato ainihin halittarsa yake a taƙaice. Saboda an kace wato ainihin human anatomy da kuma physiology na ɗan adam, gaskiyar magana abu ne mai yawan gaske. So amma dai wannan dai na takaita masu wanda kai tsaye dukkan abin da muke ci na abinci za ga wato kusan 80 to 90% kusan abin da ya ce jini yake komawa, wanda wannan zagayewan jini kusan shi ne yake haifar da wato matsalolinsa, yake haifar da cututtuka. Saboda aka ce abin da masana suka faɗa, kusan wato ainihin 80 to 90% na cututtuka wanda wato ainihin daga wato ainihin jini yake.
Masha Allah.
So saboda hakan aka samu dan matsala da wajen jinin ne, sai ga an samu matsala da wani organ daga cikin jikin ɗan adam din, insha Allah.
To dakta, idan muka koma maganar da kai akan cututtukan da ake cewa ba su da magani, wanda a yanzu ka ce kai baka yadda da wata cuta da ba ta da magani indai ba ta ajali ba ce, kamar yadda ka faɗi nasussuka da dama sun yi bayanin hakan.
Indai ba ta ajali ba ce ba. Na'am na'am Haka ƙwarai da gaske.
Kamar waɗanne cututtuka ne? Na san a cibiyarka sautari ana zuwa da cutar irin kamar abin da ya shafi sikila ɗin, a ce ai baya warkewa, ko kuma a zo da maganar cutar HIV a ce ba ta warkewa.
Na'am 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 na'am
Waɗanne ya za ka ɗan yi mana bayani akan waɗannan cututtukan, yadda suke da kuma yadda ake maganin su?
Haka. A to na farko kamar shi sikila, Wato akwai ɗan bambancin ra'ayi dangane da su masana, wadda suna ganin cewar ai ita kanta sikila ba wai cuta ba ce. Wasu ba su ma yarda da wannan cuta ba ce ba.
Mece ce?
Wato suna ganin kawai ƙwayar halitta ce, haka Allah tabaraka ta'ala ya halicci mutum da ita. Saboda ai akwai abin da muke kiransa shi wani red blood cell na ɗan adam, kowane ɗan adam yana da shi, amma a cikin jini yake, zaka gansa round kamar kwandala haka yake. To amma shi mai sikila za a ga nashi din wato kamar wata kugiya. Misali, in wata ya fito da kwana 3, 4, kaga watan ya yi round amma bai haɗe ba. To shi mai sikila haka red blood cell ɗinsa yake. Ina fata an gane. To saboda haka sai wasu suke ganin to tunda ko haka ne, haka halitta mutum yake, to babu wani maganin da za ka yi ka canza shi. Sai dai kuma suna manta yanzu za ga tura an samu wani cigaba, suna genetic modified organism, sai ga 'ya'yan itatuwa ma suna canja mata yanayi. In za ga mangoro da ba ta zaki, ana canja mata da za ta fara zaki, sai a samu mata wani iri, sai ga tana yin yawa, za a samu mata wani iri, irin su gwanda ɗin nan, akwai iri na zamani da sauran suna modifying ɗinsa. Saboda haka ba wai magana ce ta labari ba, ba wai magana ce to ai an mun ji cewa wani ya yi amfani da kaza ya warwawa. Magana ce wadda kai tsaye wadda ni kai na wato ainihin na haɗa magungunan nan, musamman na shi sikilan, wanda ni kaina ban san adadin gaskiyar magana mutanen da suka warke a kansa ba, wadda tun ma ina wato ainihin irga adadin har ma na daina irga adadin, wadda a yanzu haka na yi research akan abin da ya shafi wato ainihin sikila, ina ga magungunan da ana warkewa, ina da yaƙini, ina da tabbaci ya kai huɗu zuwa biyar, wanda a haka guda ɗaya muka gwada.
Masha Allah.
A haka nan gaba ne ma za mu yi apply na biyu da na uku da na huɗu da na biyar ɗin. Wannan ƙwaya ɗaya ne yanzu haka kawai muke kai.
Masha Allah.
So wannan abin da ya danganci sikila kenan. Abin da ya danganci shi kuma wato ainihin su HIV da sauransu, do dai wannan za ga da yawa ma suna cewa wanda ko ban ce wani abu ba, da yawa ma akwai wanda suka jarraba da izinin Allah sun yi dacensa. Amma ina mai tabbatarwa gaskiyar magana akwai maganinsa, kuma wadda mu karan kanmu a nan cibiyar tamu mun ba da shi, wadda tabbas an samu waraka, wanda ba wai labari ba ko tatsuniya.
To dakta, kamar wanne cututtuka ne kuma bayan waɗannan guda biyu da ka yi magana da ake ce muku kamar ba su da magani?
Na'am. Eh to, musamman ma kamar abin da ya shafi wato asma da abin da ya shafi pneumonia, galibi dama likitoci ne suke examine ɗin wannan su duba su gani wato me yake, ya mutum yake da shi, dan shi ba gwaji ake ba. Expert ne zai ga ya kake ji, ya kake ji, sai ga abin mutum an haife shi da asma, zai ga wani an haife shi da suka duk da cututtuka ne da suke da nau'i da sanyi. Shi wato ainihin asma ɓangare ne da ya shafi iska daga huhu zuwa wato ainihin ya fito da shi ta wajen hanci. Shi kuma wato pneumonia shi ma wata matsala ne da yake kan wato ainihin huhu. To kaga wayannan abubuwa ne wanda kai tsaye ni bana ma, ni yanzu na ma cire su daga nau'in ma wanda ba a warkewan kai tsaye ma yadda mutane suke faɗa, saboda a zahirin gaskiya da izinin Allah, Allah tabaraka ta'ala ya yi sare mana yadda ake tasrifin itatuwa wato ainihin na musulunci zan ce, wadda kai tsaye wadda mun gwada ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba. Kusan dai abin da ya sa ba ma tallata a su gidan irin TV irin naku da sauran gurare, maganin mu shi ke tallata kansa, wanda ko ina da yawa, shi yasa mun ma cika wato ainihin tallata shi ba.
Masha
Saboda in na ba da shi kai tsaye a yanzu haka wadda nake magana da su, kusan wayar ma dole watar nake rufe shi ta kwana ɗaya kwana biyu saboda yan samu sauƙi ko na makamancin haka. Wasu kuma nakan haɗa su da musamman yara na masu harkoki da yake ni kaina ina koyawa, wato ina da yara da nake koya musu wato Wannan harkokin maganin kai tsaye.
Harkokin magani. Kamar waɗancan cututtuka da ka yi magana, ka ce kamar an ba da magunguna kuma an tabbatar cewa an samu waraka.
Na'am. Na'am.
Shin kuna ba wa su marasa lafiyan dama su je a likitance, likitan bature ya auna su a tabbatar da wannan cutan babu ita ko kuma an samu ragin percentage a jikinsu?
Na'am. Kwarai da gaske, saboda ai mu nan ba mu da wani na'ura da kai tsaye zai tabbatar mana akwai abu ko babu in ba na'urar zamani ba. Ni da farko ma galibi kafin na fara ba da abu nakan ce a je a gwada. Idan ka gwada, alhamdulillah, Allah ya sare min ina gane yanayin dukkan gwaje-gwaje da abubuwa da ya shafi hematology kenan, wato abun da ya shafi ilimin gwaje-gwaje. Idan muka ga yadda abin yake, sai na ga result, wato mutum ya je ya yi test. In ina so mutum ya je, ina so in ga wato yanayin kitsen da yake jikinsa, ina sa shi je lipid profile test wanda zai nuna min level ɗin wato ainihin kitse da yake jikinsa, in ga a to abin da maganin da zan bashi ya dace in bashi wannan maganin ko bai dace in bashi ba. Ina fata an gane.
In na sickle cell ne, zan bashi in je ya gwada shi. In kuma abin da ya shafi na diabetes ne ko kuma na hawan jini ne.
A hadda ciwon suga duk?
Har da ciwon suga kai tsaye.
Kuma ana warkewa?
Kwarai da gaske ana warkewa. Ai ba ma wani magana. Ai manzon sallam ne yake faɗa a likulli da'in dawa, wato dukkan wani cuta yana da magani. Kuma tun kafin Allah tabaraka ta'ala wato ainihin cutan, akwai dama maganin shi is provided.
Ita wai wannan ciwon suga din ta yaya ake yi take shiga jikin ɗan adam?
To, ciwon suga wasu za ga akan haife su da shi kai tsaye, wasu kuma za ga gaskiya mafi yawan lokuta obesity ne. Shi in muka ce obesity,
Kamar an ce kamar akwai na gado kuma.
Eh, akwai wanda ake gadansa, za ga an haife shi da shi ƙwarai da gaske. So amma ba wai dan an gada ba ne ba za a warke ba. Ina fata an gane. Kar mutane suke ɗaukan cewa saboda a wani abu ne an haife ka da shi a ba za a warke, a ba wai haka ba ne.
To amma ya yanayin ba da
Sai dai iya ilimin mutum, iya inda ya tsaya, ba wai bincike ne. Inda za ka yi bincike, kowanne da layinsa. Mutumin da ya gada da mutumin da ya ɗauke shi a matsayin obesity da mutumin da ya ɗauke shi a wato yawan shan siga, musamman kana shan abu mai siga sosai, musamman irin Coca Cola, kaga yana da shuga. Saboda shugan nan da muke amfani da shi, za ga asalin sa kaga manzal kwaila ce, to chemical ake sa ake rana shi ai. So yanzu normal Coca Cola ɗin nan, idan zaka cika suga wato ainihin cokali kusan shida, wanda shine adadin Coca Cola ɗaya. To idan zaka sha Coca Cola sau biyu sau uku a rana, wanda ba a son cokali 6 na suga a cikin Coca Cola guda ɗaya, kamar yadda wato ainihin bincike ya tabbatar.
Cokali 6 na suga shine a cikin Coca-Cola guda ɗaya.
So amma ba a so wato duk shugan da zaka yi amfani da shi ya wuce cokali ɗaya ko biyu kai tsaye a rana, within 24 hours kenan. Saboda haka nan ne insulin ɗinka zai iya controlling ɗin shuga yadda ya kamata. Amma ko in dai yana wuce haka yau da gobe, dole ne shuga ya zo ya maka yawa. Idan ya taru, to insulin ɗinka ba zai iya controlling shugan ba, to sai a ce mutum yana da diabetes. To in ko yana da diabetes ɗin, wannan ɓangaren diabetes ɗin shi ma layin magance shi matsalarsa shi ma ɓangare ne daban. Ina fata an gane. Layin da mutum kuma obesity ne, yana da weight ɗinsa, akwai abin da muke kiransa BMI, body mass index ɗinsa, wato ya kai wani matakin da dole ne ya kai mataki kamar misali 120 asalin weight ɗinsa. To in ya kai wannan matakin, dole shi ma ya samu matsala wato ainihin na ainihin diabetes, saboda wato jikinsa baya iya, organs sun ba sa iya gudana yadda ake buƙata. So haka zalika wadda kuma kai tsaye wato ainihin gadonsa. Wannan kusan su ne mafiya yawa matakai guda uku da ake kamuwa da wannan wato ainihin diabetes. Musamman ma da shi kuma ɓangaren hawan jini, shi ma yana da irin tashi wato ainihin wato dalilan da yasa shi ma ake kama shi saboda
Yanzu kamar yanzu yadda yake faruwa kamar na hawan jinin nan, kaga mutum ko ya faɗi, Ya samu mutuwan ɓarin jiki, ko kuma yana kwance haka kawai a ce ɓarin jikinsa ya daina aiki.
Ya faɗi. Mutuwan ɓarin jiki,
Duk akwai magungunan da a yanzu ake magani wanda
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai ba wani cutar da bashi da magani, kuma kawai dai sai dai alima man alima ha, jahila man jahila. Wanda ya san abin ya san abu, wanda bai sani ba bai sani ba.
To kamar akwai cututtukan da zaka ji a mutanenmu na cikin al'ummarmu, zaka ji suna magana irin wannan cututtukan, sai ka ji ana cewa ai cutar sanyi, cutar sanyi, cutar sanyi.
Na'am na'am Haka haka.
Shin akwai cutar sanyi ko kuma cutar akwai sunanta daban wadda take a ilmance?
Eh, kai tsaye gaskiyar magana a wannan tambayar, a wani gidan rediyo ma da suka taɓa yi mu wannan tambayar. Alhamdulillah, na gode da kai mu wannan tambayar. Abin da yake faruwa, cutukan kala-kala ne. To amma mu gaskiyar magana, mu a ɗabi'ar mu na Hausa sai muke cewa sanyi. Idan mutum yana fama da mura, ka gane, sai a ce sanyi.
Sanyi.
Ina fata an gane. Idan mutum yana wato ainihin a fama da wato irin fitowar farin ruwa, do ana kiransa infection kai tsaye da wato ainihin shi turanci.
A turanci.
Kai tsaye in matsala ne a jikin abu, kai tsaye za a kira shi da infection ne. To mu kuma Hausa ba mu da wani wato ainihin ba kowane cuta ba ne kai tsaye za mu ce ga sunansa kaza, musamman ma irin iyayenmu da kakanni, sai a ce wa wannan abun wato ainihin sanyi ne. Ina fata an gane. Wani abun misali kana da ciwon gaɓoɓi, akwai ciwon jijiya. To kowanne in dai gaje a turanci a asibiti yana da sunansa. To amma mu kuma kai tsaye idan kana da ciwon kashi, kai tsaye sai ka ji an ce ma wato ainihin cutar sanyi ne. Tawa'un ba maki wani abun buguwa kai a cikin kashinka, ka gane, sai a ci cutar sanyi. Wani abun kuma a iya jijiyanka ne, sai a ce nan ma cutar sanyi. Wani abun kuma a jikin fatar ka ne, nan ma sai a ce wato ainihin sanyi ne. Amma a turance kowanne da irin nashi. Amma in za ka ji shi yasa mutum ya zo ya ce ina da matsalar sanyi, sai mu ce to me matsalar ka a sanyi?
Sai ka ji mutum ya faɗi ko ga abin da yake damunsa, ga abin da yake
Yawwa, sai mutum ya ce ai ga abin da yake damunsa, ko an yana fitsari yana fidda farar ruwa, Ko kuma in yana fitsari, ko kuma irin ma'ana a ce gabansa baya tashi ko na abu makamancin wannan.
A yayin da aka tsinci kai a yanayin fitowar sababbin cututtuka, waɗansu suna ganin cewa yanayin cimaka shi yake haifar da wasu cututtukan ma. Sai ka ga gashi kuma a yanayin da ake ciki wannan na tsananin rayuwa da ake ciki, wanda durƙushewar tattalin arziki na duniya ya shafi kowace ƙasa. Sai ka ga a nan Najeriya, ko kuma na ce arewacin Najeriya, an samu ɓullar masu magunguna da dama.
Kwarai da gaske.
Motsi kaɗan ana tallan magani kaza, motsi wani sai ya fito maka da magani guda ɗaya, sai ya lissafa cututtuka 10, ya ce wannan maganin yana maganin su. Shin a binciken da ka yi, akwai irin wannan maganin da zaka ga an lissafa cututtuka wajen 5 ko 10, ka ji wa magani ɗaya yana maganin sa?
Eto, ya danganta daga yanayin bincike. A wani sa'in za ga akwai cutuka da suke kan layi guda ɗaya, amma zai zama to amfanin su ya sha bamban ne. Ina fata an gane. Amma Yawa, misali in aka ce ma cutuka suna kan layi ɗaya, misali yanzu mutum yana da matsala ta tari, kuma wani zai zo ya ce ma yana da matsala ta mura.
Kamar yaya?
Kaga tari daban, mura daban. In aka ce pneumonia shi ma daban. Kaga abubuwa da kala uku daban. Ka fahimci wannan magana? To sai zan baka magani ko tafarnuwa. To tafarnuwa za ga in za ka yi amfani da tafarnuwa yana magance wa'annan abubuwa guda uku, amma ta yaya za ka yi amfani da su? Ina fata an gane. Misali za ka tarar da mutumin da yake fama da mura, wani shi kuma tari yake fama da shi. Akwai bambancin matsalar mura da kuma matsalar ɓangaren tari. Sannan wani kuma shi pneumonia yake fama da shi, wani kuma asma. To amma kaga shi tafarnuwa yana magance wa'annan abubuwa duka da na ambata, amma ta yaya za ka yi amfani da shi?
Maganin hawan jini da maganin ciwon suga, za a iya samar da magani ɗaya da za a ce yana
A zai wuya, saboda abubuwa ne guda biyu. Shi wannan abubuwa yana dealing da potassium ne, wannan yana dealing da sodium ne.
Kamar yaya?
Misali, shi yanzu hawan jini kana da shi, duk abin da yake da nau'in gishiri ba a so ka yi amfani da shi. Shi kuma kana da shuga, duk abin da yake da nau'in siga, ko da kankana ne, ba a so ka ke amfani da shi. Ina fata an gane. Saboda ai zai iya taɓa wannan matsalar na insulin da kake fama da shi. Haka zalika na hawan jini, duk wanda yake da hawan jini za ga in dai zai amfani da magi da yawa, shi yasa yake ba a cika warke hawan jini ba, saboda yadda muke amfani da ɗanɗano. Mu galibi abin da jikinmu wato ainihin yake so, bakinmu ai shi baya so. Mu baki da jiki akwai bambanci, mutane abin da ba su gane ba. Amma duk abin da ya zama to irin akwai ɗanɗano, irin spices ɗin da ake amfani da shi, za ga yana da nau'i na gishiri. To in yana nau'i na gishiri kana amfani da shi, in dai kana da hawan jini, shi yasa za ga mutum zai ce baya warkewa, yana ta shan magani. To ai kai ai matakin farko ma baka ɗauka ba, saboda kana amfani da abubuwa da yake amfani da sodium, da yake da sodium a cikinsa. To yana da sodium a jikinsa, to gaskiyar magana to zai kama ba ƙaramin matsaloli zai kama ba. In ka ce ko maganin su guda ɗaya ne, to ta ina za ka fara? Ina fata an gane. Akwai abin da za ka iya ba da wanda zai taimaka na su biyu ɗin duka. Misali, zan iya ce ma ka yi amfani da lansir, ko in ce ka yi amfani da salad, ko in ce ka yi amfani da kokumba, ko wani abu makamancin wannan, wanda ko in ce ka yi amfani da habata sauda misali. Ina fata an gane. Zan ce ko ka yi amfani da hulba, ko in ce ka yi amfani da sanamaki, saboda duk wayannan wasu abubuwa ne wanda muke ɗaukan su, akwai da muke sarrafa su. To amma shi ɗin ma ba iri ɗaya zaka ba da ba.
Tofa.
Ina fata an gane. Shi ma binciken ya sha bamban. Abin da zaka ƙara, akwai misali in kai haɗin kala biyar ne ko shida, akwai wanda zaka sa wannan ko ba ka sa wannan ba wajen yin production, producing ɗinsa.
Masha Allah. Masha Dakta, duk da cewa mun suka ne lokacin da aka ware wannan shiri ɗin, zan so a ce a cikin minti 1 ka ɗan yi jan hankali ga su kansu al'umma da kuma marasa lafiya a bisa yadda waɗannan masu magunguna suka yawaita. Wasu ma binciken wasu masanan yana ba da tabbacin cewa yawan mace-macen da ake yi, yawan wato irin waɗannan magungunan da ake gani kamar magungunan gargajiya ɗin, ana shan su ba a kan ƙa'ida ba, ko kuma wani yana cin karo da wani. Wani jan hankali za ka yi wa su kansu al'umma da kuma marasa lafiya a daidai wannan gaba?
To alhamdulillah, gaskiyar magana da farko ina farawa kaina nasiha da kuma yan uwana. Yana da kyau duk abin da za ka yi zamanto kana bincike a cikinsa. Kamar yadda mai ahlari Kamar masu ba da magani kenan.
Su kamar masu ba da magani.
Shi yasa na fara da ni kaina. Wala ya fa'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar Allah fi, kamar yadda mai ahlari ya faɗa. Kada ka aikata wani abu ba ce da ka san hukuncin Allah a cikinsa. Duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka kaskantar da kanka, ka samu masana suke koya ma yadda abin yake. Idan suka koya ma yadda abin yake, yau da gobe, yau da gobe, kai ma za ka zo ka kai matakin da ka kai. Saboda kada mu zamanto maimakon ya zamanto abin da muke yin sa a matsayin jihadi fi sabilillah, za mu yi shi mu samu lada, ya zamanto kuma muna samun zunubi.
Kula da lafiyar ɗan adam wajibi ne a kansa. Saboda haka ana so mutum yake kula da lafiyarsa fiye da yadda ake tsammani. Saboda haka dole ne ya zama to muke kula. A daidai wannan gaban ne zan ke ba da shawara. Abubuwa guda uku ne masana suka ce ake samun, wato mutum in yake so ya samu lafiya zai iya har ya gama rayuwarsa bai sha magani ba. Wayannan abubuwa guda uku ne ya maintaining. Na farko, ya zama to abinci mai inganci, wato ya zama to abincinsa is balanced diet. In dai ya zama to yana cin abinci mai inganci, wannan ya zo mataki na ɗaya kenan. Me ake nufi da balanced diet? Duk abin da zaka ce ya zama to abin yake narkewa da wuri, ya zama to akwai fiber a cikin abincinka. In aka ce fiber, abu ne wadda zaka ci shi zai zame ma madadin abinci. Misali kamar karas, kamar kokumba, kamar wato ainihin kabeji, kamar abin da ya shafi wato irin gurji da sauransu, irin ganyayyaki da muke da su, irin su na moringa, da dai irin su tafasa, irin su ire-iren wayannan abubuwa wanda zaka ce zaman to Su zogale da sauransu.
Su zogale.
Ina fata an gane. To wani shi ake kira fiber, a duk abinci ya zama to akwai shi. Abu na biyu, mutum ya samu wadataccen bacci. Idan ka samu wadataccen bacci, alƙalla ka samu awa 6 zuwa 8.
A kullum?
A kullum.
A awa 24?
A cikin awa 24.
Ana so ka samu baccin awa 6.
Bacci Awa 6 ko 8.
Masha Allah.
In dai baka samu baccin awa 6 ko 8 ba, har yanzu da matsala, saboda kwakwalwarka ba ta huta ba. Ina fata an gane. Dole ne one time one day dole ne ka samu matsala, saboda akwai basussuka da ka daura a kanka. Ina fata an gane.
Na biyu kenan.
Na biyu kenan. Sannan mutum ya zama ya samu ƙarancin bacci da dare, ya yi ƙoƙari ya yi baccin kailula wanda manzo sallallahu yake faɗa, tsakanin azhar da la'asar kenan. Ina fata an gane. Abu na uku, ya zama mutum ya motsa jiki. Shi ma ilimin motsa jiki.
A motsa jiki ma yana da alaka?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Motsa jiki ai ba shi ba zai yiwu ba.
Sai ka rayu baka sha magani.
Da wannan ya ka rayu baka sha magani ba. Wani abubuwa guda uku kai maintain yi kenan.
Masha Allah.
Me za ka yi abin da magani? Ai abincin ka shine maganin ka da ba.
Dakta, kana bayani kusan yanzu kamar misali waɗanne ɓangarori kuka fi mai da hankali wajen magungunan da kuke bayarwa a irin matsalolin da suke faruwa a yanzu?
Na'am. To alhamdulillah, gaskiya mu we are going too far gaskiya. Mun yi abubuwa da yawa gaskiya. Saboda in muka ce za mu yi ta maganan bangarori ma, gaskiya abin sai mu yi wato mu ɗauki lokuta ma ba mu gama ba. Sai dai in akwai wani lokaci za mu yi hira ta gaba, sai muke ɗaukan ƙabiya zuwa ƙabiya. Misali, akwai bangarori da ya shafi ɓangaren aljanu, wadda za a ga ana ta maganganu, wasu ce suna da maganin aljanu kaza kaza, wadda ilimi ne mai zaman kansa wannan gaskiya. Tsarin irin yanayin, a'a, wani ture aka mar, wani aljani ne ya shiga jikinsa saboda yana son sa, wani ya bata mai al'amari, wani kaza, wani kaza, wani abubuwa, wani aljanin gado da sauransu.
Wani aljanin gado.
To wannan ilimi ne mai zaman kansa wanda gaskiya yana buƙatar lokaci mai yawan gaske inda za a tattauna ta. Haka zalika abin da ya shafi ɓangaren a ce ƙarfin maza da sauransu, wani shi ma ilimi ne mai zaman kansa. Mutane ba kowa yake sani ba, kawai zai ce ta dura magani saboda maganin ƙarfin maza, ko a ce ma a kawai sanyi ne da shi, ta dura maganin sanyi. Mutane ba sa iya tantancewa yanayin ƙwaƙwalwa da natsuwarka da mace yana ɗaya daga cikin abin da yake da mahimmanci. Yanayin wato ainihin ƙarfin namiji da zai tasiri daga yanayin natsuwarka da ita shine maganin ƙarfin maza na farko kenan, wadda har da ƙarin aure da sauransu, kamar da wasu littattafai suka nuna, yana ɗaya daga cikin shi maganin ƙarfin maza da dai sauran abubuwa.
Natsuwarka da
Dai aka samu lokaci dai za a tattauna shi. Abin da kuma sannan ya shafi irin sauran cutuka irin ma'ana magungunan mata shi ma, wanda shi ma kai tsaye kwanaki mun yi rubuce-rubuce da dama wanda ya shafi iya wa'annan bangarori ne na ɓangaren mata, magungunan su da kuma irin cututtukan su. Na akwai littafi da na wallafa, matsalolin cututtukan mata guda 100 da hanyoyin magance su.
Masha Allah.
Sannan kuma bayan nan akwai sauran cututtuka irin abin da ya shafi irin typhoid, abin da ya shafi irin su ulcer, irin su basir, irin su shawara, da irin su mene cutan fatan nan, wannan cutan kuturtan nan.
Eh, wanda ake cewa kamar a Fulani suke cewa sadaure.
Sadaure. Yawwa, da irin su sadaure misali, wadda kai tsaye wannan gaskiyar magana dole mun ma wuce wannan gaskiya. Kamar yadda na faɗa a baya, mu yanzu mun ba mai da hankali ga waɗanda ma ake ta ganin kamar ba a warke ake ba ko na makamancin haka. Gaskiyar magana mun yi nisan da ya wuce jidda ake tsammani, dan abin da ya shafi irin su ido na jikin ɗan organs, irin su kidney da waye da sauransu, da su hanta da sauransu, wanda gaskiya kusan akan su ma dai yanzu haka dai muke gaskiya.
Masha Allah. To kamar yanzu idan za a nemi malam, ta wace hanya kake ga za a neme ka?
Eh, wannan
A Damaturu ko a Maiduguri?
Eh, ko ina ina nan gaskiyar magana. Do da ma kamar shi Maidugurin akwai shagon, muna ƙoƙarin relocating ne yanzu. Idan mun yi relocating insha Allah za mu faɗi inda muka koma. Amma a Damaturun aka zo na Nurul Huda Islamic Center da ke nan Sabon Fegi, a nan Gwani Babagana Street, wanda a nan za a sami cibiyar namu a wannan guri.
Sannan a Kano ma muna shirin shi ma buɗe headquarter mu ma zai zamanto Kano ne da izinin Allah. Shi ma dai yanzu haka muna kai insha Allah. Sai dai kuma galibi da yake zamani ya zo an fi samun mu ta WhatsApp, ma'ana ta waya, saboda ta WhatsApp ɗin zai fi akan waya ma kai tsaye, saboda wayan watan da yake muna yawan tafiye-tafiye ko kuma yawan kiraye-kiraye da sauransu, sai ga attention ɗinmu sai ta kira ba mu ɗauka, mutum sai ji ba daɗi.
Masha Allah. Za mu so dai ka faɗi ma lambar WhatsApp ɗin saboda wanda zai tura saƙo ya tambayi abin da yake so ya tambaya.
Na'am. 070 ne 6889 5169. Wannan shine lambar da za a ke samun mu a nan.
Amma ban da kira.
Eh, gaskiya ban da kira, in dai ba dole ba.
A turo saƙon karta kwana dai ta WhatsApp ɗin.
Yawwa, dai ta WhatsApp ɗin ne mun ba da muhimmanci.
An samu.
Kiran ma dai akwai time za mu ɗauka kawai dai kada mutum ya ji ba daɗi ne ko ya kira ka baka ɗauka ba ko na makamancin haka.
To Dakta, gaskiya mun gode da ka ara mana lokacinka na tsawon rabin sa'a har muka yi wannan tattaunawa da kai. Kuma na tabbata wannan tattaunawa za ta wayar wa masu cututtuka kai sosai. Sannan kuma za ta ƙara wa al'umma ilimi, masu lafiyarmu za su san hanyoyin da za su kare kansu da kamuwa da wasu cututtukan da zamani ya zo da su.
Kwarai da gaske, ƙwarai da
Idan Allah Ubangiji ya ƙara ara mana lokaci, za mu ƙara gayyato ka domin ka ƙara yi mana fashin baki akan wasu fannonin da ba mu taɓo ba, don na san akwai fannonin da yawa.
Na'am na'am kuma. Kwarai da gaske. Ya, gaskiya da yawa gaskiya.
To masu kallon mu, kada ku shagala, kuna tare da ni Usman Ma'azu ne a cikin shirin Tafiya Mai Nisa. Shirin da yake tattaunawa da mashahuran mutane a cikin al'umma domin tattaunawa akan wasu matsalolin da za a wayar wa al'umma kai domin a samar musu mafitar matsalolin nasu. A yayin da muka yi tattaki domin tattaunawa da Dr. BK Laminu, wanda shugaba ne kuma malami mai karantar da Alkur'ani mai girma, sannan shugaban makarantar Nurul Huda Islamic Center da ke garin Damaturu. Za mu nannaɗe tabarman shiri a daidai wannan lokaci, alabashi idan Allah ya ƙara ara mana lokaci za mu gayyato Dr. BK Laminu domin ya ƙara yi mana fashin baki akan wasu fannonin da ba mu taɓa ba. Sannan kuma kada ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga Al'umma TV da kuma Hijira TV da Gaskiya TV da kuma WTV, wato Wonderland TV kenan, sannan da Kaftan TV Hausa. Za ku iya kallon wannan shiri ma a GMTV Gombe domin kallo ko kuma bibiyar wannan shiri akan shafinmu na wato YouTube. Za ku iya bibiya akan Express Media TV da wasu ma shirye-shiryen namu da suka gabata. Za mu naɗe tabarman shirin a daidai wannan lokaci, sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku gan mu tare da wani babban bakon. Ni Usman Mu'azu nake cewa ma'assalam.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.